Masu sauraron mu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku ji cewa sojoji sun ceto mata da yara su 57 a dajin Sambisa, masha Allahu. Sojojin sun hallaka 'yan ta'adda shida yayin da wasu suka tsere da raunukan harbin bindiga. Sojojin rundunar Operation Lake Sanity 3 da na Operation Haɗin Kai sun ceto wasu mutum 57 bayan hallaka 'yan ta'adda da 'yan ta'adda ƙayar baya su shida a dajin Sambisa. Masha Allahu, muna jinjina ga waɗannan sojoji. Kanin labaran kenan kuka saurara, sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto, domin ku ji yadda waɗannan sojoji suka samu nasarar ceto waɗannan bayan Allah hasu 57 tare da hallaka wasu daga cikin 'yan tayar da ƙayar bayan. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ka dinga samun dukkanin shirye-shiryenmu da labaranmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Bayanai sun ce sojojin tare da haɗin gwiwar wasu sojoji na musamman da ake kira da Hybrid Force da kuma dakarun haɗin gwiwa na CJTF ne suka yi wannan aikin a yayin wani sintiri na yaƙi da 'yan ta'addar, wato 'yan ta'addar ƙayar baya da suka addabi Najeriya a ƙaramar hukumar Bama ta jihar Borno da ke gabashin Najeriya. Majiyoyin leƙen asiri sun shaidawa ƙwararren masani kan yaƙi da tayar da ƙayar baya a yankin tafkin Chadi, wato Zagazola Makama, cewa sojojin sun kai farmakin ne a ranar 12 ga watan Yulin shekarar da muke ciki ta 2024. Majiyar Zagazola ta ce wannan farmaki ne da ya yi sanadiyar hallaka 'yan ta'adda guda shida yayin da wasu suka tsere da raunukan harbin bindiga. Daga cikin mutane 57 da sojojin suka ceto sun hada da mata guda 20 da kuma ƙananan yara guda 37. Haka kuma an gano wata babbar bindiga guda ɗaya yayin da sojojin suka lalata duk wasu gine-gine da 'yan ta'addan ke laɓewa a ciki. Ta masu sauraron, wannan shine a taƙaice nasarar da waɗannan sojoji suka samu nasara. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya ƙara kawo ƙarshen 'yan ta'adda da dukkanin masu goya musu baya a Najeriya, Nijar da Chadi da dukkanin sauran ƙasashen yammacin Afirka. Fatanmu da burinmu shine Allah maɗaukakin sarki ya ƙara taimakon waɗannan sojoji ya kuma ƙara musu ƙwarin gwiwa wajen yaƙi da waɗannan ɓata gari waɗanda suke kashe mutane babu gaira babu dalili. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka. Haka zalika muna dakon jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comment akan irin labaran da muke wallafa muku a wannan tasha mai albarka. Bisalam.